Ikon Allah sai kallo, wasu kam suka ce wai Allah ɗaya gari banban, kuma dai wasu suka ƙara cewa wai abincin wani guban wani. Kazalika gurin da wani ya je ya yi rawa aka masa liƙi, wani fa idan ya je ya yi lallai kan ɗan karen kashi zai sha. A Najeriya kam za a iya cewa irin shahararrun 'yan daudin nan, wato irin su Bobrisky da kuma ɗaya fitaccen ɗan daudin nan wanda aka fi sani da James Brown, wato dai za a iya cewa a harkan daudancin nasu lallai kam Allah ya ara musu lokaci. To kuma irin hakan ce ta faru da wani ɗan daudu wanda yanzu haka yake neman taimako a faɗin Najeriya, wanda shi ma ya sauya halittarsa, wato dai ya birkita ta daga ɗa namiji zuwa mace. Yanzu dai haka yana neman taimako bayan tiyatar dashen ɗuwawu da aka yi masa ya zo da gardama. Wani shahararren ɗan daudu a Najeriya mai suna Haubogi, wato sunansa Haubogi, yana neman taimakon 'yan Najeriya inda ya buƙaci su tara masa kuɗi domin ceto rayuwarsa, domin dai ya ce baya son ya mutu yanzu. Ɗan daudin dai ya shiga halin ni'yasu ne bayan da ya sauya halittarsa zuwa wata tsaleliyar budurwa, sai dai an samu akasi a yayin yin wannan tiyata, wato a lokacin da ake masa wannan dashe na ɗuwawu, inda aikin ya zo da gardama har ta kai ga wato dai ya koma sanya famfas yadda ka san jariri, domin dai kashi da zawayi ke ƙwace masa a koyaushe. Yanzu haka yana roƙon al'ummar Najeriya wato su tara masa wasu maƙudan kuɗaɗe wanda zai amfani da su wajen ganin ya ceto rayuwarsa, domin dai ya ce shi fa har yanzu ba fa ya so ya mutu, domin ya san yanzu ne yake kan ganiya da zai ci duniyarsa da tsinke, kuma lokacin da ya kashe wa kansa kuɗi ba lokacin da ya kamata ya mutu ba ne. Don haka ya yi wani kira ga 'yan Najeriya da su taimake shi da tarin kuɗi domin da ya je a gyara wannan aiki da aka samu tangarɗar na'ura, wanda yanzu haka yake amfani da pampers. Kamar yadda za ku gani, ga yadda hotunansa guda biyu suke, wato za ku ga mun sa before, wato dai lokacin da bai je ga wannan tiyata ta ɗuwawu ba, wato yana cin karansa babu babbaka. Nan kuma ga shi shine a durƙufe lokacin da yake neman taimako kenan a lokacin da bai riƙe kashi. Haƙiƙa duk wanda ya bar Allah shi ma fa Allah zai bar shi. Wayanka ko dabararka, wato dai babu inda zai kai ka face ya kai ka ga ƙofar da na sani, kamar yadda yanzu yake da na sani kuma yake neman taimako akan hanyar da ba hanyar Allah ba. Wato za mu iya cewa al'amarin da ya kaɗan-kaɗan yana ƙara girmama, musamman a Najeriya kuma yankin kudancin Najeriya, yadda 'yan daudu suke ƙara tsirowa lungu da saƙo. Lallai kam mun fahimci hikimar da Allah Subhanahu wa ta'ala yake hana wato ɓarna ko a bayyana ta a bainar jama'a, domin da yawa daga cikin wawayen cikin mutane ko jahilai ko marasa fahimta sukan iya ɗaukan ɓarna a matsayin daidai, su ma su ci gaba da aikatawa har kuma su rinjayi wasu. Kafin ka ce kwabo sai ka ga an tara tarin al'umma sun hallaka cikin ɓarna. Wato dai harkar daddaucin nan za ku fahimci kamar irin su Bobrisky, wanda harkar ta kai masa wato dai har gida irin na miliyan 400 ya siya da irin motoci na miliyoyin kuɗi a dala, wanda dai Bobrisky yana kashe kuɗi yadda yake so yana kuma yadda ya ga dama. Babu daɗewa Bobrisky ya tafi can ƙasar UK, wato ƙasar Ingila, aka yi masa dashen mahaifa, domin dai ya ce yana buƙatar ya fara ɗaukan ciki, ya fara jinin haila, sannan kuma ya fara haihuwa. Wanda dai dashen ɗuwawu, dashen nonuwa, dashen sassa-sassa na jiki, an yi masa kala daban-daban, wanda ya fito fili da wanda bai fito fili ba. Yanzu dai dashe da shi Bobrisky ya yi na ƙarshe shine dashen mahaifa domin fara ɗaukan ciki da kuma haihuwa. Wanda Idris Bobrisky, wanda ɗan asalin jihar Legas ne ko Bayarabe ne, kuma yana kirarin musulmi ne, domin ko ranar da ya sai gidansa na miliyan 400 ya kira wasu da ya kira malamai sun yi sauka a gidan. Kazalika rasuwar mahaifinsa nan ma dai an yi karatuttuka da yake tabbatar da shi har yanzu yana kirarin musulmi ne, amma fan ya yi hannun riga da abin da musulunci yake.
Kuma Musulunci ya faɗa, ba abin da yake sai abin da ya ga dama. Haka shi ma wani matashi, shi ma ɗan kudancin Najeriya mai suna James Brown, shi ma wanda dai hakan ce ta kasance, shi ma yana ta canza sassa na jikinsa ɗan daudanci. To haka ne ta kasance da shi ma wannan ɗan daudi mai suna Hauboki. Sai dai mu ce Allah ya tsare ya kuma ganar da su gaskiya gaskiya ne ya ba su ikon binta.